Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarautar Mata. Na marubuciya Zainab Idris Makawa. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ina zaune a falo na bayan bikin Asma'u da kamar wata ɗaya. Hamza da ke fitowa daga ƙuryar ɗaki a cikin shirin shi na fita. Na ɗago idona na kalle shi nake cewa, "Yaya, dama yau ina son zuwa gidan Anty Hindatu na dubo su." A take ya tsuke fuskar shi yana cewa, "Wai me yawan zuwa gidan Hindatu ɗin nan ne, kullum fitarki zuwa gidan Hindatu ne?" Na ce, "Kullum har da yaushe yaya? Rabon da na fita tun bikin fa Asma'u da aka yi a gidan nan. Kowanne ma ai dalili ne zai kai ni don ne mata ban gajiya zuwa mana bikin da ta yi. Ni dai ba na son kina musu zariya a gida har a ga kamar wani abu kike yawan zuwa yi." Na ce, "In ba dalili ba yaya, me zai kai ni gidan? Ni gidan wa nake zuwa a garin nan banda gidanmu, sai kuwa nata." A fusace ya ce min, "Ba kya zuwa?" Na ce, "Aisha, dan ba na son yawan fitar da ni gaskiya." Ya fita a hasale ya bar ni nan cikin mamakin shi. Ban ɗaga a gurin ba sai na fara tuhumar ko dai wani abun ne a ƙasa ya sa ya hana ni zuwa gurinta. Jin tayar da motar shi ya tafi baya gidan ya sa na ɗauko wayata na kira Hindatu. Mun gaisa da take ce min, "Kwana biyu haka shiru Aisha, ba ko waya." Na ce, "Wallahi yanzu haka da shirin zuwa gidanki a jikina. Amma kuma mai gidan ya hana ni fita ko ina, wai ni kenan kullum zuwa gurinki." Murmushi na ji ta yi tana cewa, "Ƙyale shi Aisha, tsoron kada ki zo gurina ki samu labarin shi, shi ne ya hana shi barin ki ki zo. Ashe bai isa ba tunda yana jin tsoron a faɗa miki abin da yake yi a gari." Wani irin da na ji ƙirjina ya ba da, na ce, "Kenan akwai wata a ƙasa ko anti?" Ta ce, "Ƙyale shi, ai dai mishi tas ranar da ya zo gidan nan. Anti, me ke faruwa ne wai? Dan ni wallahi har hankalina ya tashi sosai wallahi." Ta ce, "Ke ba wani zance ba ne, zancen 'yar iskan nan ce da ta liƙe mishi kamar sun rabu da shi, amma yanzu sai gashi sun dawo sun ƙara ɗinkewa, kuma har ranar nan na gan shi da ita a mota. Kin san ba na ba da bashi ne. Na ɗaga waya na kira shi, shine yake ce min wai zai zo gida gurina ya same ni. Na shiga uku anti, ba dai Biban nan ba?" Ta ce, "Wallahi ita kuwa Aisha. Ni ban ga abin da Hamza ya gani ga wannan macen mai tsawo kamar hannun lema ba." Maganganu take yi amma ni hankalina baya gare ta, ina can ina tunanin cewa wacce na gani baƙa doguwa daga cikinsu ita ce kenan Biba ɗin. Sai ji ne tana cewa, "Kai ki bar namiji kawai Aisha, sai ki ga sun kwaso abin da ko kwatan na gida bai kama ba. Wanda ke da mace kamar ki a gidan shi ne wai ya tafi kallon wata Biba can mai kama da siffar Samudawan dauri. Anti, ni na rasa me wannan mutumin yake ta yi wa aure haka. Dan ban ga abin da na rage shi da shi ta fannin rayuwa ba. Amma kuma yake fita waje yana hangen wasu da ba su kai ko kwata na ba." Ta ce, "Ai gara ma ya auro miki wacce bata kai ki ba ɗin, ya fi a ce tafi ki da wani abin. Ke namiji sai kiga kamar idon shi a rufe yake neman wata macen. Ni dai yanzu na san cewa ba wai kina gazawa da bukatun shi ba ne, kawai dai shi mutum ne mai ra'ayin wannan auren. Wanda idan kin duba mu yaran Hausawa dama mun gaji irin wannan rayuwar tun kakanni da iyaye. Da wuya ki ga ɗan Bahaushe ya tabbata da mace ɗaya a rayuwar shi, sai kin same su da irin aure-auren nan, wanda zan ce miki a jinin mu Hausawa abin yake. Dan kin ga da a ce ana gadon abin ne da Hamza bai yi ta wannan halin aure-auren ba da ƙuruciyar shi, dan an ce mahaifin shi bai taɓa auren wata ba bayan Umma. Don haka dan Allah dai ki haƙuri ki bar shi da halin shi ya je ya ta aure-auren shi. Tunda ke bai rage ki da komai ba na rayuwa. Ba dai komai ake wa kishi ba. Namijin dai shi ake wa kishi, to ai sai ki bar shi tunda dai a jikin shi abin yake. Shi ya sani da baƙin auren shi. Shi zai faɗi, ai an ce jiki magayi. Halin mutum mai ƙosar da shi, shi ɗaya ya jajibo shi, shi ne zai ga suna zaune za ki ji shi da ita. Har kin yi, musamman ma in har kin yi haƙuri. Kada ma ki wahalar da tayar da hankalinki a banza don ba bari zai yi ba idan ya yi niyya. Ke dai ki kula da kanki da tarbiyyar yaranki. Sa mishi ido kawai don ko shiru ma magana ne Aisha.
A sanyaye na ce, na ji anti, na gode, insha Allah yadda kika ce hakan zan yi. Dan baki taɓa bani shawarar da mai min daɗi ba a rayuwata. Mun yi salama da ita tana ta kwantar min da hankali, ina ce mata babu komai insha Allahu. Kamar ban san komai ba haka na daure na dake da zancen a cikin zuciyata. Sai ɗan lallaɓa kaina nake yi kada na kasa. Ya gama ginin gidan sabo, komai ya saka a cikin gidan sai ka ce wani palace. Sai dai wata matsala da ta kunno kai akan zancen komawa gidan shi ne. Umma ta ce sai ta koma tare da mu. Amma kuma shi Hamza ɗin ya ce gaskiya ba zai so ta koma can ba, a bar musu gida ba kowa ba sai su Ibrahim kawai. Ta dai yi haƙuri ta zauna da su, idan sun yi aure sai ta dawo gurin shi ɗin. Da ƙyar aka samu su Liman da su Baba suka shawo kanta har ta yarda. Amma da sharaɗin idan ta so za ta dinga zuwa ta kwana 2 a gurinmu ta dawo. Nan ma dai ba don ya so ba ya yarda da hakan. Da haka ranar Laraba da za mu tare a gidan tare da ita muka koma, sai da ta yi mana sati 2 ta dawo gida ba don ranta ya so ba. Ko shi Ibrahim ne ya zo ya sa ta gaba sai da ya ɗauke ta suka tafi tare da shi. Aka bar ni da yarana a gidan sai mai gadi. Dan a lokacin shi yana gurin tafiya, da ƙyar Umma ta bar mu. Sa'ade ta taya ni kwana kafin ya dawo tunda ban saba da gidan ba. Ranar da ya dawo da dare ya mayar da Sa'ade gida, aka bar mu daga mu sai 'yan yaran mu biyu a gidan. Bayan ya dawo daga gurin sai kai Sa'ade ne, ina zaune a falo yaran sun gaji da wasa sun yi barci a gefena. Ya shigo gidan cikin shigar kaya ƙananan kaya. Na kalle shi cikin girmamawa ne mishi sannu da zuwa. Ledar da ya shigo da shi na yi ƙoƙarin tashi na karɓa, sai dai akwai Mima a jikina, don haka yake cewa zauna abinki na hutar da ke. Kada ki tayar min da uwa, kin san yanzun tana fara rigimar nan nata za ta hana mu sakat. Shi da kanshi ya shiga har kicin ya ɗauko plate ya ciro kaza guda ɗaya a cikin ledar ya zo har gabana inda nake zaune. Ya zauna a ƙasa gab da ƙafafuna yake ce min bismillah. Ƙasa na dawo yaran nan ba su yi barci ba don su samu su ma su ci shi da zafin shi, amma sai wani ya tsayar da ni. Na so na dawo yaran nan ba su yi barci ba don su samu su ma su ci shi da zafin shi, amma sai wani ya tsayar da ni a can. A raina na ce ko wata ba, kai dai ka sani ka ji da shi can. Daga inda da zaune ke zaune yake ɗan miƙo min nama ina ci muna hira, nan yake faɗa min cewa yana son bana su sauke farali da Umma insha Allah. Na yi matuƙar farin ciki da jin zancen shi inda yake ce min ni kuma baɗi in Allah ya kai mu sai na tafi na sauke. Ni ma ban san lokacin da na kai wa kanshi da ke daidai cinya ta runguma ba, ina matuƙar farin ciki da jin zancen. Ya ce min sai dai ina son ki ja bakin ki ki yi shiru. Kada ki faɗa wa kowa sai in har tafiyar ya tabbata kawai za a ji. Dan dama ina da fasfot ɗin Umma, da shi nake son na yi mata amfani na tafiyar. Zaman mu a sabon gida zan iya cewa wani irin zama ne da muka daɗe muna mafarkin shi a ranmu. Dan so ne da ƙauna tsantsarsa muke shimfiɗawa a gidan. Wannan karan na yi yaye babu ciki a tare da ni, don haka ban samu wani tsegumi ba a gurin Umma don ta ce ina son na cika mai gida da 'ya'ya mata. Hamza ne zaune a falo yana riƙe da waya a hannun shi, magana yake akan wasu kayan da za a shigo mishi da su daga Kwatano. Na fito daga ɗaki a cikin shigar doguwar riga ta matan Nijar style. Rigar ya yi matuƙar karɓar jikina tunda na shigo falon gaba ɗaya ya mayar da hankalin shi a kaina. Ya zuba min idanuwan shi sai ka ce mara gaskiya. Ya motsa bakin shi dan ya kira ni, sai kuma ga waya a kunnen shi da hannu. Da hannu ya min alamar da na zo inda yake. Kicin zan shiga sai na zo na juya zuwa gurin shi, alama ya min da na zauna a gefen shi. Ina zama ya ɗauki hannun shi guda ya riƙe min hannuwana yana ɗan murzawa a hankali yana wayar shi. Shiru ne daga gefen shi ina sauraron wayar da yake yi da abokin sana'ar shi. Sai da ya gama wayar ya ɗan sauke numfashin shi ya juyo gare ni yana cewa ran gida, ashe aikin nan bai miki yawa ba ke kaɗai? Ga yaran gida, ga lalurar yara, ga kuma girki duk ke kaɗai. Na ce sai ka ce ba 'yar Umma nake ba, wacce ta yi aikin mutum kusan bakwai a gida ɗaya har tsawon wasu shekaru, sai wannan na mu kaɗai ne zai min yawa. Ya ce no. Cikin ɗaga hannun shi da ya juya kanshi, ina buƙatar ki huta yanzu tunda Allah ya hutar da mu. Don haka ki samo wata da za ta taimaka miki da wannan aikin, ko tsohuwa ko kuma yarinya. Murmushi ne tare da ɗan kwantar da kaina a kafaɗar shi na ce, Kai dai ne kake ganin shi aiki, amma ni a gurina wannan ba aiki ba ne. Ya ce na sani, amma ina so ki samo wacce za ta taimaka miki da ko da gyaran gida ne, ke sai a bar ki da ɗawainiya tawa da na yara. Na ce har da girkin ma ni ce zan yi abina da kaina, don ba na son wata ta maka girki ba ni ba. Ya ce cikin lumshe idanuwan shi tare da ɗan sunsuna wuyana, ni ma na fi dai son hakan ai, amma so nake ki huta ki kula min da wannan jikin naki da kullum yake komawa kamar ta under age. Murmushi na yi, ina under age inda Jidda da Mimu suka fito? Ce ke ce kike ganin haka, ni kullum kamar ba ke ce kika haife su ba nake gani. Miƙewa na soyi don zuwa duba girkin da na ɗora a gas. Sai ya riƙo min hannu yana cewa ina kuma zaki muna magana? Na ce na ɗora abinci a wuta don ka samu ka ci kafin ka fita. Don na san in ka fita sai dare. Ya lumshe idanuwan shi yana cewa kuma gaskiya kika faɗa, don ko na fita ɗin ba wani abu nake ci ba sai fura da ɗan snacks. A hankali ne wata 'yar sanyayyar ajiyar zuciya na ce na san hakan wallahi. Dan nakan ga yadda kake cin abinci idan ka dawo, shi yasa ma yanzu nake ƙoƙarin tashi da wuri na girka maka. Bayan ya kammala cin abincin shi ne ya miƙe tare da ɗan shafa gaban rigar shi yana faɗin kin dai kusa sa na ƙaton tumbi Humaira. Wannan irin abinci da kike tula min a gaba? Ai nan da 'yan kwanaki na ƙara ƙiba ba kaɗan ba don daɗin da kike bani. Na ce cikin murmushi ƙiba ai gadon Afirka kamar ruwa ne, don sai guda-guda ne ba sa ƙiba idan sun kai age ɗin yin ƙiba. Yanzu ai kai da sauranka sosai. Ya ce lokacin da muka yi aure ana cewa da ni da ke duk mun yi ƙanana sosai. Yanzu ga shi har mun kai ga yara biyu, cikin ma a hakan ma ba mu haihu da wuri ba. Murmushi kawai na yi mishi cikin ɗan jin kunya. Miƙewa ne na bi shi har zuwa ƙofa ina mishi a dawo lafiya. Kamar yadda Umma ta yi alƙawarin zuwa ta kwana 2 a gurin mu hakan ne kuwa, don wata ranar Laraba da dare muna zaune a falo muna kallo. Sai muka ji ana knocking ɗin ƙofa. Muryar Umma ce tana faɗin ko babu kowa ne a gidan, ana sallama ba wanda ya karɓa mana. Jibrin ne ya shigo ya kawo ta, ya shigo yana min raha irin yadda muka saba da shi. Sai sannu da zuwa nake wa Umma, na karɓi kayanta a hannun shi ina ta farin ciki da ganinta. Na mata iso da ta zauna tana bin gidan da kallo yadda ya sha gyara ga ƙamshi ta ko'ina. A lokacin Hamza yana ɗaki don bai daɗe da dawowa ba. Na shiga na shaida mishi zuwanta, ya juyo yana cewa cikin ɓata fuska, Umma kuma da daren nan haka, wa ya kawo ta? Na ce mai Jibrin ne. A tare muka fito da shi lokaci guda yana murmushi yake cewa Umma da daren nan kika taso? Ta ce to tun rana nake jiran yaran nan su kawo ni suna min yawo da hankali, shi yasa da ɗan neman nan ya shigo cin abinci yanzu na datse shi. Ai ban ma san kana gari ba, da kai zan ce ka zo ka ɗauke ni. Zama ya suka fara hira da Jibrin yana mishi zancen komawa makarantar da ya mishi. Ina can ina ƙoƙarin kawo wa Umma abinci da Jibrin, sai da na ajiye abincin ta buɗe ta ga me na dafa. Tuwon alkama ne da miyar kuɓewa ɗanye, sai ta ɗan ɓata fuska ta ce, ki ajiye min ƙila anjima na ci. Jibrin ya ce anjima kuma Umma, ke da yanzu kika gama cin abinci? Na ce wa Jibrin kai yaya, na zubo maka ne za ka ci? Ya ce a ƙoshe nake, na ci tuwon mama na ƙoshi wallahi. Abinci kike dafawa haka da yawa ke kaɗai a gida Aisha? Hamza ya ce ni aikin ne ma ya yi mata yawa, ita ɗaya nake gani, shi yasa na ce ta samo 'yar aiki ta taya, ta dinga taya ta. Hmm. Hmm. In ji Umma, 'yar aiki kuma? Ko dai ka yi aure, ga gida da girma a ce wai mace ɗaya ce a cikin shi? Murmushi Hamza ɗin ya mata ya ce aure ba yanzu ba Umma, don ina da abubuwa a gabana da zan yi. Ban tsaya jin su ba na ɗauki kayan abinci na zan mayar kicin, take cewa na yi maganar abin da ba ta so ai kaga za ta gudu. Ko ba kya so sai wata ta shigo gidan nan don ba za ki zauna ke kaɗai ba. To ai Umma ke kaɗai kika zauna a gidan baba, don me wai kike son ai wa Aisha kishiya ne? Tana zaman lafiya da mijinta. Anshi naka, ta yi wa Jibrin dakuwa da hannunta, ta ce ai da na zauna ni ɗayan ban samu wuri irin haka ba. Kai Umma faɗi gaskiya, dan dai kowa ya san da babanmu na da rai yana da wadatar shi, sai dai a ga abu a gurinki. To kai sai ka zauna da mace ɗaya in ka tashi auren, amma shi kam sai ya ƙara wata a gidan nan, ta ƙara daga kai. Ta ƙara ɗaga kai tana bin gidan da kallo. Kaina ne ya ɗaure da wannan irin ƙiyayya na Umma a kaina, ni dai abin wani lokaci yana damuna sosai.
Da dare muna ɗaki da shi ina zaune a bakin miro ina gyara jikina yake cewa cikin ɗan jan tsaki, wai ni ban san wannan abin na Umma da ba za ta iya zama da ‘'yar uwarta da yara a gida ba. Ni dai ban tanka mishi ba sai yake Ni dai ban tanka mishi ba. Na fahimci Umma ba ta son zaman lafiya na wallahi. Dan ba ta fahimci irin yadda rayuwar yanzu yake ba da take wani matsawa wai ne aure. Ba sai mutum ya ci da yin shi ba sai ya sake jan wani tsakin yana juyawa. Ya ce ita gashi ta ci nata rayuwar ba wanda ya dame su da zaman ita da zamanta ita ɗaya. Jin na yi shiru ya sa shi juyowa inda nake yana cewa ya ina magana kin ƙyale ni? Kin san ba na son ina magana a min shiru ko? Na yi ɗan murmushi tare da miƙewa daga inda nake ina cewa ka yi haƙuri ka bar wannan maganar yaya. Don ka san ni ban da bakin magana akan wannan zancen tunda ni ake son kawai a wa kishiya. Saboda zamana a gidan nan ni kaɗai ya kai wa Umma ko'ina shi ne yasa take son ka kawo wata mace. Za mu zauna tare mu ci arziki da ita don ni ya min yawa ni kaɗai. Ya yi murmushi don ya fahimci raina yana ɓace akan maganar Umma. Don hakan ne ma ya sa ni mishi shiru. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe.